Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A shirinmu na baya mun tsaya ne inda Aisha ke bawa Khalifa labarin rayuwarta. Ta ɗora da cewa, a duniya babu abin da ta tsana ta gani kamar ni. Ban taɓa ganin tsana ƙarara daga idanun wani ɗan adam zuwa wani ba irin wanda nake gani daga idanun mahaifiyata zuwa gare ni. Ta faɗa muryar tana rawa, alamun gabar da ta zo tana taɓa zuciyarta matuƙa gaya fiye da duk labarin dukkan wahalhalun da ta sha a baya. Tun da ta bar gidanmu sai ta kasa ci gaba saboda kukan da ya ƙwace mata. Ta yi matuƙar ƙoƙarin riƙe sautin kukan, sai dai ta kasa. Hakan ya sanya ta ƙudindine kanta cikin hijabi ta soma sakin kukan nata bayan ta toshe bakinta. Shiru Khalifa ya yi tamkar baya wajen, sai dai idanunsa idan ka kalla har sun soma sauya kala kaɗan. Wani abu yake haɗewa mai ɗaci daga harshensa zuwa maƙogwaronsa. Labarinta ya taɓa wani sashe mai girma na tashi rayuwar. Sai dai babban abin al'ajabin yadda ƙiyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin uwa da ‘yarta. Garin yaya, meye sanadi? Za ya so ya ji amsa. Bai ce da ita komai ba, haka nan bai tsaida ta ba har sai da ta rage kaɗan daga cikin raɗaɗin da take ji cikin zuciyarta. Ta sanya hijabin nata ta soma goge fuskarta. Hannunsa ya saka ya laluba aljihunsa da yake baya rabo da hankici. Zaro shi ya yi ruwan madara mai kyau da taushi da ƙamshi ya aje a tsakiyarsu. Sai da ta kalle shi da idanunta da suka ɗan tasa saboda kuka, sannan ta saka hannu ta ɗauka cikin sanyi ta ce, "Na gode." Sai da ta goge fuskarta sosai sannan ta miƙa masa. Kai ya kaɗa alamun ta riƙe, bata sake cewa komai ba, ta dunƙule shi a tafin hannunta sannan ta miƙe tsaye tana cewa, "Ina zuwa." Bai ce mata komai ba har ta juya ta fice daga lambun. Tana fita wayarsa da ya ɓoye cikin aljihun wandonsa ta ɗauki vibration. A hankali ya zaro ta yana duba mai kiran nashi, PA ɗinsa ne da suka zo tare. Ya latsa ya kara a kunnensa. "Sir, har yanzu baka gama ba? We are waiting. Kuna iya zuwa wani waje kafin na gama. Idan na gama zan kira ku." "Okay sir," ya faɗi suka katse wayar baki ɗaya, sannan ya maida ta aljihun wandon ya sake haɗe yatsunsa cikin junansu kamar yadda yake a baya. Daga nesa ya hango ta ɗauke da goran ruwa da ta lemo haɗe da kwaf. Gaban shi ta ƙaraso ta zauna a inda ta tashi, sannan ta tsiyaye ruwa da lemon ta aje gabansu. Tura su yayi suka koma gabanta yana nufin ta ɗauka ta sha. Sai ta kau da kanta kaɗan dan ba za ta iya shan abu gabansa ba, dan ba sabanta ba ne, hakan ba ta iyawa. Ganin ba ta ɗauka ba ya sanya shi cewa, "Mhm." Ta gane manufarsa, hakan ya sanya ta ɗora cikin muryarta mai sanyi. Tunda ta bar gidanmu ba ta taɓa wucewa ta ƙofar gidanmu ko bayan gidanmu ba. Gaba ɗaya ta daina bin layinmu. Hakanan duk wani abu da ya haɗa ta alaƙa da gidanmu ta bar shi. Sau tari idan aka aike ni zan lallaɓa na tafi gidansu ummina, na tsaya a soro ina leƙenta, saboda na san idan na shiga mai zai biyo baya. Duka ne kuma na sha shi babu adadi. Hakan nan idan labari ya kai kunnen Inna Yalwa cewa na je gidan, nan ma ita ma ta kama ni ta daka iya san ranta. Har da dungurin kai. Akwai sanda irin hakan ta faru, ummina ta kama ni ta naɗa sannan ta gaggaya min maganganu da a sannan na kasa gane ko me take nufi. Ina komawa gida da aikin da Inna Yalwa ta yi min, ita ma ta kama ni ta yi min duka. Ina tsugune kusa da turken awaki ina kuka, Sabira yar kawu Awwal wadda ta ɗan girme min ta zo shiga ban ɗakin gidan. Tsaki ta ja bayan ta dunguran kaina. Dama za ki haƙura ki daina bibiyar waccan uwar taki mai baƙar zuciya da shegen riƙo, dan ba za ta taɓa son ki ba, sai dai za ki koma cikinta ta haifo ki cikin wani ahalin ba a wannan ba. Maganar ta ta tsayan a raina, na yi ta jujjuya ta sai dai na kasa gano bakin zaren. A sannan akwai ƙuruciya tattare da ni, sai dai manya-manyan lafuzan da na haddace ba su da iyaka wanda ake gayan. Wasu ina girma ina gane su ina warware su, wasu kuwa har kwanan gobe ba ni da amsar su, ba ni da mai zaunar da ni ya warware.
Ƙiyayyar da mama na ke min ta yi girman da kaf ƙauyenmu sun san me ake ciki. Da yawan mutane abin na ba su mamaki da al'ajabi, sai wasu suka soma min ƙazafin anya ba shege na ta yi ba kuwa? Ko ma shine sanadiyar sakinta da aka yi asirinta ya taunu. Kalmar shegiya na santa tun a ƙananun shekaruna, saboda akwai wata 'yar ƙauyenmu da ta taɓa cikin shege ta haife. Irin tsangwamar da na ga ana nuna mata da 'yar da ta haifa ƙarshe ma ta bar garin, na san cewa ba ƙaramin mummunar abu ba ce. Sai dai hakan ya taimaka min ƙwarai wajen kare kaina da kare mutuncina wanda ba wanda ya damu da shi. Kusan kalmar shegantaka daga danginmu ta fito, daga bakin kakata ta soma fitowa. Kullum ta Allah sai na je gidan su Ummi na laɓe a tsoro, komai jibigar da zan sha idan ta gani bai dame ni ba. Wata ran na ci kuka na ƙoshi idan na hango ta a tsakar gida. Abu ɗaya ne ya sanya na rage zuwa na janye jiki saboda ta furta cewa za ta tsinin idan ban rabu da ita ba. Na kuma san illar tsinuwar iyaye wa yaransu ta sanadiyar makarantar dare da na saka kaina nake satar jiki na je da daddare idan an aike ni. Ina cin duka a nan ma da dunguri duk sanda na je na jima ɗin. Inda Allah ya taimake ni ba a taɓa gani na ba cikin ɗaliban bare a je a ce an ganni a hana ni zuwa tunda babu wanda yake zuwa cikin yaran gidanmu. Allah ne ya haɗa jinina da malamin makarantar daren mu Malam Musbahu. Yanayin rayuwar da ya ga ina fuskanta ya sanya shi tausaya min sosai. Yana taimaka min gun karatu na, dalilin kenan da ya sanya na zama zakakura cikin ɗaliban. Sau tari yakan ban sabulun wanka da na wanki, sai dai baya bani zallar kuɗi. Sabulu dai yana taimakan da shi. Hakanan yana bani shawarwari wanda hakan ya taimakan ƙwarai wajen saita rayuwata. Shi ya tsaya min ya nema min makarantar gwamnati da ke cikin garin Takai. Manya da ya haɗa Inna Yalwa da su shi ya sanya ta haƙura ba don son ranta ba ta bar ni. Amma fa wani lokacin ma sai an fita break nake zuwa. Wata rana ma idan ta so tana hana ni zuwa. Duk da hakan na samu karatu sosai. A sannan aka tada zancen aurar da yara matan gidanmu wanda suke sa'annina ne. Kowacce tana da nata saurayin amma ban da ni. A sannan ma na sha cari da maganganu kala-kala. San ban damu ba don ba wanda nake kulawa ko in ce ba wanda ke kula ni saboda rashin gata da kuma ƙazafin shegantaka da aka yi min. Ni ma hakan ya yi min. Saboda babban burina shine na ga na kammala firamare na na ci gaba. Haka aka soma shirye-shiryen auren su su biyar. To ashe suna kwafa da Malam Musbahu. Ranar da na je karɓar sabulu wajen sa wanda ban taɓa haka ba a makaranta yake bani bayan an tashi. Ranar ma na matsi ne zan wanke yunifom ɗina da ban samu damar wankewa ba saboda gobe Monday. Ihu muka ji wanda ba mu san daga inda yake ba, ashe tallace fattalar Inna Kulu tana daga cikin masu matsanta min fiye da kowa. Tana kishi da Ummi na ko sanda tana cikin gidan fiye da kowa. Hakanan suna shiri sosai da Inna Kulu duk da shirin ba don Allah da ma'aiki ba ne. Hakan nan bai kai har zuci ba. Kalaman da muka ji yana fita daga bakinta shi ya ɗaga mana hankali dukkanmu ni da Malam Musbahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Musbahu, Indo, ashe ma sha'ar ku kuke aikatawa? Dama abin da kuke yi kenan shi yasa koyaushe kuke liƙe da juna? Wannan wace iriyar masifa ce? Yau ni talla na ga masifa ƙuru-ƙuru da idanuna. Kafin ka ce me wannan ta tara mana jama'a, faɗi take. Wallahi na gansu, na gansu da idanuna turmi da taɓarya. Abinka da ƙaramin ƙauye da ke mamaye da duhun jahilci cikin ƙwaƙwalen mafi yawa daga cikinsu nan suka yarda, suka soma mana tofin alatsi ne har da masu shirin dukanmu. Ba shiri aka miƙa mu hannun mai gari a can gidan na kwana. A ranar na ga tashin hankalin da na jima ban ga irinsa ba. Duk da ban wani damu sosai ba saboda ni na san cewa muna da gaskiya babu abin da muka yi. Har wayewar gari zuwa yammaci maganar mu ake zuzutawa ana yayatawa cikin ƙauyen da kewaye. Mai gari masanin ilimin addini ne, hakan ya sanya bai yi hukunci da ka ba sai da ya yi kyakkyawan bincike. Kowa ya shaidi Malam Musbahu, hakan shi ya wanke shi ya wanke na idanun wasu. Yayin da wasu suka zauna daram kan zancen Inna Talle ciki har da ahalin gidan mu kaf. Hakan ya sanya ma wasu daga cikin jahilan iyayen yara suka soma janye 'ya'yansu daga makarantar. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Malam Musbahu yayi ba. Dalili kenan da ya sanya shi tarkace nasa ya nasa ya bar garin. Wanda hakan Ni ba ƙaramin sake saka ni cikin halin ha'ula'i ba, saboda dama tun kafin ya bar garin aka hana ni zuwa makarantar, ko nan da can ma an hana ni fita. Ina turke a ɗaki kamar akuya ɗaure cikin mari. Komai sai dai a wurga min, haka zan ɗauka na ci komai muninsa idan na ji yunwa ta kama ni ƙwarai. Duk wannan abin da ake, ummina na cikin gari tana gidansu, amma tamfar ma bata san me yake faruwa ba, ba motsinta, ba gilminta. Wannan shine abu na biyu da ya sake dagula min lissafin rayuwata. Kuka nake ba dare ba rana, ina zaune a ɗaki a ɗaure, ba wanka, ba wanki, ba sallah. Haka na dinga zama a ɗakin tsawon kwanaki. Na san za ka yi mamakin ummina ko? Ka ce ina mahaifanta? Su ba su isa su gaya mata ta ji ba. Mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa. Tun kan rasuwarsa kuma mahaifiyarta ta rasu, don ita ma ita kaɗai ta haifa. Ta taso a hannun matar ubanta. Duk yadda dangin mamanta da ke jihar Kaduna suka so ɗaukar ta tun a lokacin babanta ya ƙi. Haka suka haƙura suka bar masa ita. Ita ma ta ɗan ci wuya hannun matar ubanta, sai dai ba wata mai yawa ba ce kasancewarta mai baki. Tana iya ƙwatar kanta kuma ba ta barin ta kwana, ba ta yadda a danne ta. Hakan kusan shi ya cece ta. Inna Kulu matar babanta mace ce mai azabar son abin duniya. Ko yaya za ka bata, ko kai ne mai daraja da mutunci, tana iya take gaskiya saboda kuɗi ko abin duniya. Tana ganin daidai in dai kana miƙa mata sai ta gaza gaya maka ko gyara maka, haka rayuwarta take. Dalili da ya sanya sanda mahaifiyata ta soma girma tana amfanar ta ya sanya ba ta iya mata gyara ko gaya mata gaskiya. Saboda ko bayan rasuwar baba ta ci gaba da zama a gidansu ne, ba gidan wanda ta koma. Cikin makusantan Ummi da wanda ya isa da ita da ma wanda bai isa ba, ba wanda bai sa baki ba kan abin da take gwada min, wanda ni ban san mafari ba, sai dai duk wanda ya matsa maganar tamkar ya kawo ƙarshen alaƙar su ne da ita. Tun ana yi har aka gaji aka zuba mata idanu. Ina cikin wannan halin labarin yin auren Ummi na ya same ni. Na tsince shi ne ina daga kurkukun da aka saka ni. Zaman da matan gidanmu ke yi ƙasan bishiya na kisan daɓe daga safiya zuwa yammaci. An baje kolin maganar, kowa na tofa albarkacin bakinsa. A nan na ji cewa a Legas za ta zauna. Ta samu miji ne cikin dangin mamarta da ke birni. Kusan duk wanda zai buɗe baki ya yi magana a kai ba alkhairi zai faɗa ba, sai mugun abiyar fa da sharri. Duk da cewa na ɗan ji kishin wani da za ta aura bayan ga babana, amma na mata murna jin za ta samu ci gaba ne. Duk da bata damu da rayuwata ba. Haka aka sha biki cikin garin na kece raini da tsone idan 'yan adawa. Ya kwa tsone ɗin don zama na musamman aka yi cikin gidan har na kwanaki 2. Ana tattauna abin da aka gani wajen bikin da abin da ya faru. Dan fatalolin ta banda Inna Talle da tata adawar ta bilhaƙi ce, ba wanda bata je ba, bata kuma riƙo tsarabar gidan bikin ba. Ina daga ɗaki ina jiyo ƙarar motocin da suka zo suka ɗauki Ummi na ta bar garin ta kai zuwa Legas. A sannan kamar na yi tsuntsuwa na je na tare su na ganta, ko da ba za ta min magana ba, ko da za ta dake ni, ko da za ta tsine min ɗin kamar yadda ta ce. Dan ban sani ba shin zan sake ganin ta ko mun rabu kenan. A haka ina hawaye har na daina jiyo sautin motocin. Tun daga ranar ban sake ganin Ummina ba sai idan ta zo garin ganin gida. Duk sanda za ta zo ɗin zan saki jikina na jima a soron gidan. Zan saci jikina na jima a soron gidan baba ina kallon ta. Ko da kuwa waye ya aike ni ko aiken waye a hannuna. A sannan duka sa'annina suna gidan aurensu, a masu shekaruna ni kaɗai na rage cikin gidan. Wani zubin kamar hanyar da take bi nake zuwa na zauna. Ina sane nake fitowa wai yadda za ta ganni ko ta manta da ni ne. Sau tari idan muka haɗa ido har rara take cilla min ko ta ja min ƙwafa. Ta rage dukana don wani bin har ta zo ta tafi ba za ka ga ta dake ni ba. Hakan kuma ina zaton baya rasa nasaba da girma da ta ga na fara, sai dai ban ishe ta kallo ba. Ko muhalli kuma muka haɗa ba ta yarda ta kalle ni. Ni kam kallon ta kawai nake yadda ta canza lokaci ɗaya ta yi kyau. A yadda na ji mutanen gidanmu na gulmar mijinta yana da shi, tana kuma jin daɗi fiye da gidanmu da ta bari nesa ba kusa ba. A haka rayuwa ta ci gaba da gara min, ga girma na fara yi, a lokacin ne na samu mutum ɗaya yake kula ni. Saboda ƙazantata da rashin gyara, wato ɗan Ladi.
Babu mutumin da na tsana a rayuwata sama da shi saboda tantirin ɗan iska ne. Hakanan cikakken ɗan shaye-shaye, babu nau'in abin mayen da baya sha. Kaf cikar faɗin garin mu an san shi. A hakan kuma 'yan gidan mu taya ni murna suke an samu mai sona. Idan Ɗanladi zai shekara bina da yi min magana, ba zan kula shi ba saboda haushinsa da nake ji. A haka dai bai haƙura ba yake bibiya ta, duk da shi ma wani lokacin idan ya gaji ya min maganganu yake. Dalla can, don ma na rufa miki asiri na ce zan aure ki. Waye ma ya taɓa cewa yana son ki? Ai bufal tattare da ke, uwarki ma da ta kawo ki duniya gudun ki take. Amma ni na bugi ƙirji na ce ina son ki, banza mara rabo, kuma wallahi sai na aure ki in ga ta tsiya. Ire-iren waɗannan kalaman yake jifa na da shi ko da a hanya muka haɗu gaban mutane, ba ma irin ranar da yake a cakensa ya sha ya bugu. A haka ummi na ta yi haihuwar farko ta haifi mace. Duk sanda ta zo garin sai na aika yara a zuwan ƙawarta ke aikowa a bani yarinyar ta daɗe a wajena. Ina son yarinyar, ina ƙaunarta sosai. Ina jin kamar ita kaɗai nake da ita a duniya. Hakan ya sanya Basma ta saba da ni, ta shaƙu da ni. Ni ummi bata farga da hakan ba sai da Basma ta soma wayo ta fara yawaita yi mata zance na. A nan na ga tashin hankali, ta yi min duka ta kuma koren gargaɗi mai ƙarfi, babu ni babu ita ma. Ita ma Basman bata ƙyale ta ba, sai dai ko gezau ba mu yi ba. Duka kuwa muna shan shi. Ba ma ya kamar sanda Basman ta sake wayo take ɗebo kayan bayarwa cikin na mamanta da nata take kawo min. Ranar duka dukan mu ta haɗa ta daga ta kuma jefo ni waje tare da aikawa gidan mu ai mun gargaɗin zuwa gidansu, tunda ba gidanmu ba ne. Haka inna Yalwa ta dinga bala'i da masifa. Shi kenan duk sanda ta zo garin ba ni ba sake fita har sai ta bar garin. Tashin hankali na gaba da na sake fuskanta shine shirin aurar da ni da ake ga Ɗanladi, wanda babu wanda ya tambaye ni ko ya tsaya jin ra'ayina aka ba da ni gare shi. Tamkar auren sadaka zan ce aka shirya yi min, domin babu abin da Ɗanladi ya kawo gidanmu da sunan kuɗin zance, kayan sa rana da sauransu. Hasali ma sake tunzura shi ake akan cewa ya taimaka su rabu da ƙaya, domin waina ta san matsufa a gabansu. Duk da cewa duka-duka a sannan ban wuce shekara 14 cikin ta 15 ba. Duk da lalacewa irin ta Ɗanladi, wai mahaifiyarsa ƙyama take ya aure ni. Tana cewa za a jogana wa ɗanta ni, ɗanta ya fi ƙarfin aure na. Amma da yake dai Allah ya hukunta cewa sai na shiga gidansu na ɗanɗana tasu kalar azabar. Haka aka ɗaura aure na da shi, babu wani abu da ke nuna cewa bikin yarinya budurwa ake. Duk wani gata da ake wa budurwa yayin auren fari, ni ban same shi ba, ban gan shi ba. A wannan lokacin na yi ta zuba idanu ko zan ga ummi na, amma shiru. Ba maganinta ba, na so a ce ko wani motsi nata da zai nuna tana sane da ni ko tana sane da aure na na samu daga gare ta, amma makatau. Hakanan dangin mamata suka haɗo kayan da za su iya daidai ƙarfinsu suka kawo, amma inna Yalwa ta ajiye gefe ta ce sam ita da taɓa kayan zuri'ar gidansu ummina. Ta haɗa min buta, tukunya, kwanukan cin abinci, sai katifa da labulaye da fulalluka, iya abin da aka jera min kenan aka ɗauke ni zikau babu gyara aka kai ni. Hana rantsuwa dai ranar an saka ni na yi wanka da kyau. Tunda aka kai ni ɗaki na ƙwaya ɗaya wanda aka jawa katangar kara da makewayi kusa da shi nake zaune ina raba idanu. Santin ɗakin nake a raina saboda sau dubu ya fi bolar da nake kwana kyawun gani. Tun ina jiyo hayaniyar jama'a har gidan ya ɗauki shiru. Ina nan zaune ban san sanda tsohuwar gajiya ta sanya ni na sulale na bi lafiyar ledar da aka malala wa tsakar ɗakin ba. Faɗuwar abu da na ji yif a kaina shi ya farkar da ni a zabure na yunƙurin miƙewa, sai dai nauyin da yake kaina ya fi ƙarfi na. Sai da na lura da kyau na ga ashe Ɗanladi ne wanda maganganun da yake furtawa kawai sun isa su gaya maka amma ke yake ƙwarai. Ƙasa Aisha ta yi da kanta cikin jin nauyi da kunya ta ce, "Na yi alƙawarin ba zan ɓoye maka komai ba. Idan na ce komai ina nufin har da rayuwar aurena da Ɗanladi." A wannan daren Ɗanladi ya nemi karɓar harƙinsa ta ƙarfi, sai dai sam na ƙi yarda. Haka muka dinga artabu da shi cikin ɗakin, wanda daga ƙarshe da ya ga ina neman gajiyar da shi ya kama ni ya min duka da gaske wanda sai da na ji a jikina. Duk da na saba da duka, kusan ni jakarsa ce, amma wannan ya shiga jikina matuƙa saboda an yi shi ne cikin fitar hayyaci. Kafin ka ce me ya fuskata ta kumbure, haka jikina, yadda na ga rana haka na ga dare.
Amma duk da hakan ban fasa tashi sallar asuba ba yadda na saba. Bayan na gama na samu na raɓe gefe guda ina mai da numfashin wahala. Idanuna kan ɗan Ladi da ke baje saman katifa ta, ni kuwa gani kwance kan dandariyar ledar ɗaki. Ba shi ya farka ba sai 9 na safe, zuwa lokacin har tsakar gidan ya cika da hayaniya kala-kala ta yara da manya. Da alama kowa ya shiga sabgarsa. Tashi yayi yana harɗewa wanda akan ke nuna bai gama wartsakewa ba, ya dube ni ya watsan harara gami da jan kwafa. Da alama yana sane da abin da ya faru jiya kuma yana kufula da ni. Ficewarsa yayi, tun da ya fice ɗin kuwa ba wanda ya neme ni hatta da shi kan shi. Sai da 12 rana ta kusa na ga yunwa na shirin hallaka ni, na miƙe na ɗebi ruwa na shiga makewayi na yi wanka, na cika kofi da ruwa na sha. Na ɗan ji dama-dama a jikina sannan na saka hijabi na na fito cikin gidan. Gida ne kamar namu na mutane da yawa, matan yayye da matan ƙanne da uwar miji. Haka aka dinga bina da kallo wanda na san baya rasa nasaba da sanin cewa ni da kuma kokawar mu ta daren jiya da na san mafi yawa sun yi zaton wani abu ne ya faru. Ni dai na gaida su na wuce wajen mamar Ɗanladi da suke kira da Fatsi. Tun daga yanayin amsa gaisuwarta na san cewa akwai wata a ƙasa, ilai kuwa hakan ne, domin kuwa na sake faɗowa jahannama ta biyu ce. Duk wata bauta ta gidan kusan a kaina take, zagi, hantara da gori kuwa babu kalar wanda ba a yi mini, babu wanda ban haddace ba cikin ƙwaƙwalwata. Gefe ɗaya kuma idan dare ya yi mu haɗu da Ɗanladi wanda kullum sai ya yi yunƙurin karɓar haƙƙinsa, ni kuwa na ƙi ba da haɗin kai saboda bala'in ƙyanƙyaminsa nake, ga tsoro tattare da ni, uwa uba ƙiyayyar da nake masa. Idan ya gama yunƙurinsa haƙarsa bai cimma ruwa ba sai ya kama ni ya mun duka, wanda na san hakan ba zai hana gobe da sassafe na tashi aikin gida ba ko da wani irin ciwo na ji, wannan ba ruwan Mama Fatsi ba ne. Sau tari takan min habaici da gugar zana, ita bata ga me nake yi a gidan ba, bata ga amfani na ba. Ashe rashin tarbiyyar Ɗanladi ta kai ya gaya mata cewa har yau bai karɓi haƙƙinsa a wajena ba. Ran da na gane hakan, takaici, kunya da baƙin ciki sun saka ni kuka mai yawan gaske. A haka na ci gaba da zama cikin wannan uƙuba. Ko ƙofar gida ban taɓa leƙawa ba bare na yi tunanin zuwa gida. Duk da su ma gidan ba ruwansu da ni, ba wanda ya taɓa takowa inda nake. Idan ka ɗebe 'yan ƙananan yaran gidan da ba su san me ake ba, idan yawon su ya ɗebo su za su shigo gidan. A nan zan ta jin daɗi in riƙe su ina aiki muna hira ina tambayar su mutanen gidan. Suna bani labarin abubuwan da suka faru da bana nan. Ko yaya ɗan uwa yake yana da daɗi, hakan na yi min daɗi kuma yana ɗeban kewa. Ranar da ta zame min ranar yayewar baƙin ciki na, kuma ranar yayewar wani ɓangare na hijabin rayuwata shine ranar da Ɗanladi ya yi min wani irin duka wanda da ƙyar na ƙwaci numfashi na. Na ji ciwo matuƙa kuma na sha wahala. Hakan ya sanya da asuba na gudu zuwa gidan mu karan farko, abin da ban taɓa yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban labarin Aishatu. Ku huta lafiya.